أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. To yau zan mana bayani akan wayannan mitoci guda biyun. Ina ga wannan mitan kamar lokacin da nake nuna babban wancan testan kamar na nuna ko mantawa na yi kenan ban nuna ba. Wannan ba komai ba ne, shi ma kamar haka yake. Kawai dai na sa shi ne a cikin wannan akwakun ko kuma wannan box ɗin da kuke gani. Wannan abun nan na regulator na fanka ne, irin fankan sama. To shi ne na sa saboda shi wannan mitan ba kamar wannan yake ba, yana da wani abin da ake ce mar shunt, za ka gansa ta nan, wanda da shi yake jan current. Wannan kuma yana aiki da transistor ne, shi yasa baya ɗaukan amp da yawa ko watt da yawa. Wannan yana aiki da shunt, shi yasa za ku ga amp da yawa. To na kun ga gidan wannan ɗin fanka ɗin ne na yi, sai kuka ga na rubuta wannan Shawakat 2000 volt 50 amp multifunction DC tester. Ma'ana zai iya gwada maka daga voltage 100, voltage 1 har zuwa voltage 200 za ka iya sa masa, bai da matsala, zai ɗauka kuma ya auna. Sannan kuma 50 amp, amma DC. Duk lokacin da za a nuna ma kayan wuta ka mayar da hankali. Wannan me DC, voltage daga 1 har zuwa 200, amp kuma daga 1 zuwa 50. Watt a nan ba mu rubuta ba, watt kuma 10,000. Watt 1, 2, 3 har zuwa watt 10,000, ba yi da matsala, zai auna maka. A nan za ku ga na sa NTC sensor, wannan kenan, wannan sensor. Wannan shine negative temperature coefficient, wanda thermocouple ne wanda yake jin zafi lokacin da ka sa batir kana testing. In dai ka sa ya ja amp da yawa, sai ka ɗan ɗaura jikin batir ɗin ko da gam haka ko wani waje ka manna ko ka sa wani waje. In yana jin zafin, zafin yayi over, zai katse kansa ba tare da ya kawo matsala ba. Batir ba zai yi bindiga ko ya fashe ko wani abu ko abin ya lalace ba, kawai sai ya kashe kansa. Wannan shine amfanin sensor nan. Nan kuma za ku ga na rubuta yawa load. Wannan wayan kenan, ku ga, kun ga na ɗaure shi, ma'ana ja ne, positive ne, amma negative na load ake sawa. Zan muku bayani in baka fahimci load ba. Nan fa batir positive, negative, kun ga kan bakin batir kenan za a sa. Nan fa wannan bakin waya ƙwaya ɗayan negative, kun ga siriri ƙaramin nan. Nan fa guda biyu a haɗe, guda biyu a haɗe menene? Positive, za a ɗaura kan positive ɗin batir. Nan sai muka ce menene? Attention, wato ka lura, ka mayar da hankali. When you testing battery less than 9 volt, duk lokacin da kake so ka gwada batir ɗin da ƙasa da 9 volt, kamar wannan batir ɗin 18650 ɗaya na laptop misali, kun ga voltage nawa ne? Voltage 3 ne zuwa 4. Idan ka haɗa guda biyu in series tukun zai baka voltage 7. To kana so ka auna wannan ƙwaya ɗaya ko guda biyu, ka kalli amp nashi, kana so urgent da wuri kake so ka yi, kaga bai kai 9 volt ba, to ya za ka yi? You must supply the tester with 9 to 120 volt via thin red and black wire. In dai har batir ɗin da za ka auna irin wannan ne, ko kuma batir ɗin waya ne, ko wani power bank ne, duk dai bai kai voltage 9 ba, to dole wannan wayan da wannan wayan za ka yi amfani da su saboda ka kunna mitan. Wutan kunna shi zai zama daban. Wannan baƙi, wannan ja, na kunna mita kawai. Kunna mitan kuma daga batir voltage 9 zuwa 12 ko zuwa 100 ne ma, duk za ka sa ba matsala. Daga 100 zuwa ƙasa, ya kai dai batir ɗin ya kai voltage 9 wanda za ka kunna mitan da shi. Dole in dai za ka auna irin wannan batir ɗin, to sai ka sa wannan wajen voltage 9, mafi ƙaranci voltage 9, wannan baƙi, wannan ja, sannan zai kunna. To, but when test more than 12 volt battery, amma duk lokacin da kake so ka gwada batir ɗin da ya kai batir voltage 12 ko sama da haka, kamar wannan, kun ga wannan batir ɗin, za ku ga ba 18650 ba ne, 26650 ne, 20 ko 26700 guda huɗu in series. Kaga ya bamu 12 volt har ma 14 volt in yayi full. To kaga wannan za ka auna, baka buƙatan ka yi amfani da wannan wayan. Shi dama ya yi me, ya wuce voltage 9. Shine muka ce to yayin da za ka auna voltage ya kai 12. To, no need to use black tin wire, baka buƙatan wannan wayan, ba ruwanka da shi, kawai za ka bar shi haka ne. To, ya za ka yi in dai voltage ɗin ya kai 12? To, ga yadda za a yi. Na farko, wannan mitan me aikinsa? An ce maka multifunction, DC multifunction tester. Kun ga nan an sa DC 200, ma'ana voltage har 200. Zai nuna ma amp, zai nuna ma watt, zai nuna ma voltage, zai nuna ma amp hour, zai nuna ma time ɗin da ka ja, duk zai rubuta. Bari mu kunna mu ga fuskansa, tunda yanzu wannan batir ɗin nake so na auna. Shi kuma ya kai nawa? Voltage 12 zuwa sama. Kaga bana buƙatan sai, saboda haka sai in kamo wannan. Wannan kuna ganin shi? Wannan a matsayin positive yake ja. Kun ga na haɗa guda biyun kansu a haɗe. Ni da yake komai ba ruwanmu da tsari, kamar yadda na faɗa, crazy idea ne kawai, in abu yana yi shi kenan. Kaga yanzu ja, sai in sa kan me, kar ka kalli baƙin nan ɗin, ba ruwanka. Tunda na ce ma ja positive ne, shi kenan. To, sai in yi me? Ku duba nan wajen. Batir menene? Minus, baƙi kenan. To, sai in kama baƙin, sai in zo in sa shi akan baƙi. Batir ɗin nawa ba caji, kana kuskure yana spark kuma zai ɗauke. Yanzu gashi ba rana. Yawwa, ku duba yanzu mita ya kunna mun. To, abin da nake faɗa ya faru. Don haka yanzu dole in yi amfani da wani. Bari mu ga mu samu wani. Dan wannan ɗin BMS nasa ɗin yana da control ne, yana yin spark kawai in ya ɗauke sai ka sa shi a caji zai kawo. To, bari in yi amfani da wannan batir ɗin. Batir ne na e-bike ne wanda an kawo gyara. Za ku ga asali batir ɗin 60 volt ne, amma bari in ɗauki 36 a jikinsa, a 12 a jikinsa. Duk da dai batir ɗin ina ga, bari mu ga akwai cajin da zai bamu 12 ɗin. Nan wajen shine ja na batir. Yanzu DC ne, nan wajen shine baƙi. Batir ɗin yawwa ya bamu voltage 10. Voltage 10, insha Allah zai kunna mana wannan. Voltage 10.15. To, don haka sai in ɗauko wayana ja kenan, sai in ɗaura a nan wajen. Sai in ɗauko baƙi, kun gani na batir da na faɗa, minus, minus, sai in sa a jikin minus ɗin nan. Shikenan, wannan baƙin baka buƙata sai lokacin da za ka auna 18650 ko wani batir ɗin da bai kai 9 volt ba. Kun ga yanzu wannan batir namu wajen 12 volt. Ku duba ya kunna mun mitan. Da ya kunna mitan me ya rubuta? Kun gani? Daga ciki ya nuna min 10.1 volt batir ɗin da na sa, sai ya nuna 0.11 amp. Yanzu haka abin da mitan yake kaman aiki da shi. Nan kuma sai ya nuna menene? 0.1, a abin nan 1.13 watt abin da yake ja yake aiki da shi. Nan time ne, ba ruwanka da shi sai ya fara aiki. Nan kuma amp hour, sai ka fara ka ɗora mar load zai fara irgawa. Nan kuma temperature ne, yanzu yanayin da muke ambient temperature, yanayin inda nake ɗin 29 Celsius degree. To, in lokacin da ka kunna mitan sai ka danna wannan ka riƙe, sai ya koma komai ya koma zero. Yanzu kun ga abin a zero suke, ba ruwanka. Na second 3 zuwa 5. To yanzu ya za a yi abu na gaba? Ina so yanzu kana da misali batir naka. Wannan mitan me masu aikin kamar solar, masu aikin manya-manyan batira.
Su ne asali za su fi moransa sama da mai aikin ƙanana. Amma kamar yadda na faɗa kuma, wannan ma za ka auna da shi. Yayin da za ka auna wannan da shi, kana buƙatan ka sa mar 9 volt a nan. Yayin da za ka auna batir ɗin solar mai voltage 12, mai 24, amp ɗin kuma ba ruwanka, ko amp trillion ne ba ruwanka. Wannan mitan bai da abin nan matsala, za ka ɗaura. Voltage ne dai kar ya wuce 200, daga voltage 1 zuwa voltage 200. Amma amp ko miliyon 1 ne za ka iya ɗaurawa. To, in ka yi wannan, sai ka ɗauko wannan wayan, wannan wayan da a ba shi ba, wannan wayan gashi nan wajen load, inda aka rubuta menene load, kun gani, load minus. To, ina son auna wannan batir ɗin ne misali, wannan batir ɗin, ko kuma batirin da yake jikin nake so na auna, duk zai yiwu. Ina son auna wannan batir ɗin ga amp nawa ne, wannan kenan, ko kuma batir ɗin da yanzu haka nake aiki da shi ɗin, shi ne dai nake so in sake ganin amp nawa ne, tunda voltage dai gashi ya nuna. To, yaya zan yi? Ina so in gane amp nawa ne, sai in ɗauko wannan da kake gani, sai in ɗaura kan baƙin batir. Zan ɗaura shi akan ina? Baƙi na batir, shine load ɗin nan. Kun gan shi? Kun gan shi? Baƙin batir. Wannan shine baƙin batir minus ɗin, sai in ɗaura wannan a kai. To, jan batir kuma nan ya zan yi? Bari kar rikitar. Yanzu misali mu ɗauka wannan, yanzu na kunna wannan batir ɗin, me aikinsa? Kunnawa kawai. Na kunna mitan da shi. Ina so in gwada wannan. Muƙaddara wannan voltage 100 ne, ba ruwana, zan iya ɗaura. Voltage 200 ne, ba ruwana, kar da ya wuce 200. Amp ɗin fa, to amp nawa zai ɗauka? Wannan ba ruwanka, sai mun zo kan nan za mu yi ma maganan amp. Wannan amp ɗin ko nawa ne ba ruwanka, amma amp da za ka ja ya shiga cikin mitan ya wuce, ba zai wuce amp 50 ba. To kaga amp 50 ba ƙaramin amp ba ne. To sai in kawo wannan da kake gani, kaga baƙi na load, baƙi na load. Sai in duba ga batir ɗin nan, ga baƙinsa, sai in ɗaura a nan. To, jan nan kuma fa ina zan ɗaura? Sai in kawo shi in ɗaura shi a jikin jan batir, a jikin jan batir. Yanzu da batir ɗin akwai wuta, ina ɗaurawa a nan, sai shi kenan ya fara reading a nan. Wajen amp hour ɗin nan zai fara milli amp 1, 2, 3, 4, har zuwa nawa zai tafi. To, duk lokacin da batir ɗin ya ƙare, sai ce to amp kaza ne. Shine hikiman. Idan kuma ba ina so in auna ba batir ɗin nan misali, shine abu na biyu. Wannan batir ɗin da na samar wannan, shi nake so na auna shi. Ina so in auna shi. To ya zan yi? Sai a ce ka sa load, shine ma'anan wannan ɗin load ɗin. To in load ne ya zan yi? Kaga wannan abun power resistor ne, a matsayin load yake. Shi resistor kuma kamar yadda muka faɗa, shi bai da polarity, bai da negative ko positive. Kun ga na ɗaura. To ina zan ɗaura nan nasa ɗin? Jan batir zan ɗaura, jan batir. Ku duba, ina ɗaura zai fara reading. Kun gani? Kun ga har ya nuna 1. Ku duba, zai dinga auna 00 ko kuma 0.01 amp hour. A sama kuma ku duba 0.12 amp abin da yake ja. In na ɗauke, ku duba, shi ma zai koma baya, ba zai ba. Yanzu me yasa wannan ɗin ba zai ja amp da yawa ba, resistor nan? To yanzu kamar kai kana so misali ka auna wani batir naka urgently, misali batir, muƙaddara batir ɗin solar ne, batir ɗin mota ne, ko batir ɗin ya kai wajen amp 200. Ka gan ka ce za ka yi discharge nasa da wannan, za ka daɗe. Kai kuma kana so ka yi discharge nasa da wuri ka gani. Amp 200 nan kana so ka ja amp 50 50 a jikinsa kawai ya yi maka discharge da wuri. To sai ka kawo load. Dukkan aka ce load, ko me za ka zo ka ɗaura, fanka ne, DC motor ne, globe ne, a dynamo ne, ko ma me abin da dai na DC ne yana jan wuta, kawai sai ka zo ka ɗaura baƙin wayansa ɗin a nan wajen. Jansa kuma sai ka kawo kan jan batir nan, kawai sai ka rabu da shi. To za ka ga gwargwadon yadda wancan abin yake jan wuta. In abin amp 10 ne, daga kayi clamp mitan shi a nan, ka sa clamp meter, zai nuna ma yana jan amp 10. In abin amp 20 ne, sai nuna ma yana jan amp 20. In 30 ne, in 40 ne, kar ya wuce 50. To shikenan, tuni zai discharge nasa mitan, sai ya ce ma to watt kaza ne. Inda ya rubuta watt ɗin nan, sai ya rubuta ma to abin watt kaza ne. Ko kuma in ka danna wannan, ku duba, kun ga watt hour. Kun ga nan fa, na sake danna amp hour. To wannan haka zai ce min abin fa watt hour kaza ne. In na haka zai ce amp hour kaza ne. Shikenan, ya yi min testing ɗin wannan batir ɗin. DC motor ne, fanka ne, wuta ne, a inverter ka za ka sa, ka sa load naka a jiki, ko me za ka iya sawa. Shi daɗin wannan kenan, kowane irin abu, abin da ka tabbatar yana jan wuta kawai na DC. In batir naka ɗin 12 ka sa, to abin ma ya zama mai aiki da 12. In batir naka 24 ka sa, abin ma ya zama mai aiki da 24. In batir naka ɗin 50 ka sa, abin ma ya zama 50. In batir naka ɗin voltage 100 ka sa, abin ma ya zama mai jan voltage 100. To yawanci muna amfani da mu 24 ne ko abin nan 12. Kawai in abin 12 ne, ga batir ɗina 12, sai in kawo DC motor ne, globe ne. In ina so ya yi min da wuri, sai in kawo abu mai jan wuta da wuri. In ina so ba wai da wuri ba, kawai ina so in ga yanayin batir ɗin ne kawai, sai in sa abu ko da mai jan milliamp 1 ne, ba ruwana. Wannan kun ga yadda na ce load minus ɗin, sai ka sa baƙi, baƙi na abin da za ka sa mai jan wutan, wayansa baƙi. To wayansa ja kuma positive, sai ka ɗaura kan ja na batir naka. Kawai sai ka bari sai ya fara reading. Duk lokacin da ya gama, kawai sai ya nuna ma watt nawa ne, amp nawa ne a nan wajen. To wannan shine amfani, yauwa, amfanin mita nan. Wannan ɗin sai kama ka zo ka ɗaura kamar inda wajen ƙarfen nan, sai in yi haka, in liƙa shi ko da gam ko wani abu, yana jin zafin da batir ɗin yake wannan. Duk lokacin da ya samu wani matsala sai ya katse, shine aikinsa. To wannan mitan za ku ga a cikinsa akwai shunt. A cikin nan za ku ga akwai abin da ake ce mar shunt ɗin yana ciki, shi yasa na sa nan na rufe. Kai kuma in za ka yi, sai ka yi abinka na tsari, wani box naka mai kyau haka mai tsari, sai ka yi ka sa. In ka ga dama ma za ka sa switch ta yadda za ka kashe ka kunna a gare ka. To wannan wanda yana so, ko kuma da yake masu yin magana akan mita mitan nan, shikenan sai ku yi wannan. Shi ma dai ₦20,000 ne. Amp 50, voltage ko 200 ne. Amp 50 ɗin kuma ba input ba, input ɗin ko amp 1000 za ka sa ba ruwanka. Abin da zai ja ya cire output ɗin ne amp 50. Watt kuma fa watt 10,000, ba wai watt 10 ba, watt dubu, dubu, dubu sau 10, 10 kilo. Wannan mitan da kake gani 10 kilo, baka da matsala in dai ta wajen watt ne ko wani abu. To za mu tsaya a nan, na biyu sai in nuna muku mita ɗayan.